والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a shiri da muka saba gabatarwa ƙarƙashin darasi mai taken tarihin magabata. Idan ana tafe tare da mu, ba mu gushe ba muna karatu a kan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, wato Aliyu ɗan Abi Talib, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata mun kammala magana dangane da yaƙi da ya faru wanda malaman tarihi suke kiransa da Waƙatu Jamal a Basra. Mun shiga magana kan Siffin, yaƙi da ya faru tsakanin Muawiya da Aliyu, Allah yarda da su. Magana ya gabata dangane da sunan wannan yaƙi da malamai suka kirata da shi, me yasa aka kirata da wannan suna ɗin. Bayani ya gabata akan haka, cewar wannan suna da aka kira wannan yaƙi da ita sunan gurin da yaƙin ya faru ne, wato Siffin. Kamar yadda bayani ya gabata, sunan wani guri ne da ke tsakanin Iraki da Sham, kusa da wani gari da ake kiransa Arraqa, gefen tekun Furat, wanda a wannan lokaci Siffin tana cikin Suriya ne. To, gabar da za mu tashi a kanta a wannan darasi ita ce sabubban wannan yaƙi ɗin. Waɗanne dalilai ne suka haifar da wannan yaƙi wacce ta ɗau kwanaki masu tsayi ana yin ta, aka kashe adadi na musulmai mai yawa? Malamai na tarihi sun yi ƙoƙarin bayyana mana sabubban da suka haifar da wannan yaƙi ɗin. Za mu ambaci wasu daga cikin waɗannan sabubba ɗin. Kusan duk inda aka je aka zo, babban sababi da za a iya cewa shi ya haifar da wannan yaƙi ɗin shine kashe Uthman da aka yi. Duk wasu sabubba da za a ambata a baya za su shiga ƙarƙashin wannan sababi, wato na kashe Uthman shine sababi mafi girma. Kusan duk sauran sabubban suna da alaƙa da wannan sababi ɗin. Kashe Uthman da aka je aka yi a gidansa a watan Zulhijja a garin Madina. Wannan shine asalin sababin da ya haifar da wannan yaƙi ɗin, wanda sabubba da malamai suka yi ta ƙoƙarin ambato suna da alaƙa da wannan sababin, ko kuma suna za su iya shiga ƙarƙashin wannan sababi ɗin. Daga cikin sabubban da malamai ke ambatawa waɗanda suka haifar da wannan yaƙi ɗin, kamar yadda a baya ishara ta gabata akan haka ɗin, shine jajircewa da dogewa da Muawiya bin Abi Sufyan, Allah yarda da shi, yayi kan cewa ba zai yi mubaya'a wa Aliyu ba Har sai Aliyu ya bashi waɗanda suka kashe Uthman, ya ɗauki fansa a matsayinsa na waliyin Uthman. Yana da alaƙa ta jini da Uthman. Muawiya yana da alaƙa ta jini da Uthman. Bayani ya gabata a baya lokacin da muke magana kan nasabar Usman. To Muawiya kusan a wancan lokaci cikin waɗanda suka fito ƙarƙashin ƙabilar Banu Umayya shine za a iya cewa babba a cikinsu ta fiskoki da yawa, ta fiskan jagoranci kusan shine babba wanda yake riƙe da ɓangare wanda yake mai girma cikin Banu Umayya, tunda Sham da garurukan da ke ƙarƙashinta duk suna ƙarƙashin Muawiya ɗan Abu Sufyan, Allah yarda da shi. To sai ke ga shi ya fi cancanta ya zama waliyi na Uthman cikin Umayyawa, sannan kuma ya ɗauki fansan waɗanda suka kashe Uthman. Wannan ya sa ya sanya sharaɗi wajen yin mubaya'a wa Aliyu da ya bashi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗauki fansa kafin ya yi masa mubaya'a. Wannan ta ɗaya ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren shi kuma Aliyu, Allah yarda da shi, shi ma ya jajirce akan cewa ba sharaɗin yi masa mubaya'a ba ne ya ba wa Muawiya waɗanda suka kashe Uthman, ba shi ne sharaɗin yi masa mubaya'a ba. Ya ce in Muawiya yana buƙatan hakan, ba wannan hanyar zai bi ba. Hanyar da zai bi na farko dole masa mubaya'a, sannan bayan ya masa mubaya'a ya ɗaukaka ƙara zuwa gare shi a matsayinsa na shi Aliyu shugaba, amirul mu'minin, jagoran muminai, mai kula da al'amuransu, mai tauye azzalumi ya taimakawa wanda aka zalunta a matsayinsa na shugaba. Ya ce abin da Muawiya zai yi ya masa mubaya'a na farko, sannan abu na biyu ya ɗaukaka ƙara zuwa ga Aliyu ɗin a matsayinsa na shugaba, hakimi, a matsayinsa na jagora. Shi kuma a matsayinsa na jagora sai ya duba ya yi hukunci da abin da yake ga shi ne daidai. To anan aka samu saɓani. Muawiya ya sanya sharaɗi na yin mubaya'a wa Aliyu da ya hora waɗanda ko ya ɗau fansan jinin Uthman kafin ya masa mubaya'a, in kuma ba zai ɗauka da kansa ba, shi ya bashi a hannunsa, shi zai ɗauka a matsayinsa na waliyin Uthman. Aliyu kuma ya ce a'a, ba haka za a yi ba, Muawiya dole masa mubaya'a tukunna, sannan kuma ya ɗaukaka ƙara a matsayinsa na waliyin Uthman, ya ɗaukaka ƙara zuwa ga Aliyun, shi kuma Aliyu a matsayinsa na jagora sai ya yi hukunci. Ana aka samu saɓani. Malamai suka ce wannan yana daga cikin sabubba da suka sa yaƙi ya ɓarke, rashin fahimta da aka samu tsakanin Aliyu da Muawiya, Allah yarda da su, ta fiskan ɗaukan fansa, hanyar da za a bi wajen ɗaukan fansa na jinin Uthman. Muawiya yana da wannan fahimtar, Aliyu shi ma yana da fahimta tasa daban wadda ta bambanta da ta Muawiya. Sababi na biyu da malamai ke ambatawa na tarihi wanda yana cikin sabubban da suka haifar da wannan yaƙi ɗin, saɓanin fahimta da aka samu, duk dai ya ginu ne akan ko kuma yana da alaƙa da sababi na farko. Saɓanin fahimta da aka samu tsakanin 'yan Iraki da 'yan Sham, saboda mafi rinjayen mayaƙan Aliyu, Allah yarda da shi, 'yan Iraki ne. Mafi rinjayen mayaƙan Muawiya 'yan Sham ne. To shine ake kiran mayaƙan Aliyu da 'yan Iraki, mayaƙan Muawiya da 'yan Sham. To an samu saɓani tsakanin 'yan Iraki da 'yan Sham. Ta wace fiska aka samu saɓani? Tana da alaƙa da fiskar farko. Shine 'yan Iraki suna kiran 'yan Sham, tunda 'yan Sham za su yi mubaya'a wa Aliyu ne ɗoriya akan mubaya'an gwamnansu shine Muawiya wa Aliyu. Wato su za su yi mubaya'a wa Aliyu in Muawiya ya yi mubaya'a wa Aliyu, in bai ba su ma ba za su yi ba.
To shine 'yan Iraki suke kiran 'yan Sham da su zo su yi mubaya'a wa Aliyu, a haɗa kalma, a haɗa kai na musulmai. Su abin da suke kiransu a kai kenan. Su kuma 'yan Sham suna cewa ba su ƙi yin mubaya'a wa Aliyu ba, za su yi mubaya'a wa Aliyu amma da sharaɗin ɗaukan fansan jinin Uthman, ko kuma a ba su waɗanda suka kashe Uthman su ɗau fansa su da kansu. To wannan sababi na biyu kusan ya fito ne ƙarƙashin sababi na farko, ko kuma yana da alaƙa da sababi na farko. Sababi na uku wanda shi ma yana cikin sabubba da suka haifar da wannan yaƙi ɗin, kamar yadda riwayoyi na tarihi suka tabbatar, shine Ummul Mu'minin Habiba, Allah yarda da ita, ƙanwace gurin Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Allah yarda da shi. Bayan kashe Uthman da aka yi, ta aika rigar Uthman zuwa ga Sham, tunda a Sham a can ne Mu'awiya yake, kuma can yake jagoranci. Sannan kuma har ila yau mutanen Sham suna masa biyayya, matuƙar biyayya, suna ji su masa ɗa'a, ba sa saba umarninsa. To Ummul Mu'minin Habiba, Allah yarda da ita, ta aika wa Mu'awiya da rigan Uthman. Wannan riga tana ɗauke da jinin Uthman, kashe shi da aka yi. Kusan abun dole dama 'yan uwa zai so ran kowane musulmai, kowane musulmi abun zai so sa masa rai, kisan wannan bawan Allah da aka yi a matsayinsa na shugaba na musulmai, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na uku a falala cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka masa albishir da aljanna, an kashe shi cikin garin Madina. Wannan dole mu yi ta maimaita shi saboda hurumummuka da aka keta, hurumi hurumi da aka keta masu yawa, abun dole zai so rai. An keta huruminsa a matsayinsa na khalifa na muminai, ba a ga wannan hurumin ba. An keta huruminsa matsayinsa na sarkin Annabi, ba a ga wannan hurumin ba. An keta huruminsa matsayinsa na mutum na uku a falala cikin wannan al'umma, ba a ga wannan hurumin ba. An keta hurumin garin Madina, alfarma da garin Madina ke da shi, aminci da garin Madina ke da shi, aka keta wannan ba a gani ba. An keta hurumin lokaci da ake ciki ko zamani da ake ciki, shine Zulhijja, wata mai alfarma, ba a ga wannan hurumin ba. To dole abun ya fusata zuciya, dole abun ya fusata zuciya. Wannan yasa Ummul Mu'minin Habiba, Allah yarda da ita, ta aika wannan riga na Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Rigan tana ɗauke da jinin Uthman da na kashe shi da aka yi, da kuma ɗan gashin gemunsa da ya fita lokacin da ake ƙoƙarin kashe shi, ya nanu a jikin rigan, da kuma yatsun matarsa Na'ila bintul Farafisa, yatsunta lokacin da aka zo kashe shi tana ƙoƙarin kare shi, suka sare mata yatsunta, yatsun suka fita. To da wannan yatsun da rigar da take ɗauke da jininsa duka Ummul Mu'minin Habiba, Allah yarda da ita, ta aika wa Mu'awiya. To lallai wannan duk wanda ya gani dole zai fusata shi, zai girgiza masa zuciyarsa, zai ji ɓacin rai. In ba irin sahabban annabin ba, irin su Mu'awiyan, Allah yarda da su, wani ba zai iya control ɗin kansa ba. Amma kaga saboda girman imaninsu da taƙawarsu da iliminsu da tarbiyya da suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa dai sun yi control ɗin zuciyansu, ba su ɗau mataki a take ba a wannan lokaci ɗin da aka aika musu da wannan riga ta Uthman tana ɗauke da jininsa da yatsun matarsa Na'ila bintul Farafisa lokacin da take ƙoƙarin kare shi. Bugu da ƙari, ita wannan mata ta Uthman, Allah yarda da ita, Na'ila bintul Farafisa, asalinta 'yar Sham ce, kuma garin Sham aka tura rigar. Kaga dole abun ya fusata su. Ta fito daga ƙabilar Kalb, ita Kalbiya ce. To lokacin da aka kawo wannan riga, Ya girgiza Mu'awiya matuƙa. Ya zo ya sanya rigan a masallaci da yatsun wannan sahabiya matar Uthman ɗin, Allah yarda da ita. Mutanen Sham suka zo suka gani, hankalinsu ya tashi matuƙa, suna ta kuka, suna cewa dole sai sun ɗau fansan wannan kisa da aka yi wa Uthman. To wannan sababi yana cikin sabubban da suka rura wutan tashin wannan yaƙi ɗin. Daga cikin sabubba da malamai ke ambatawa ƙarƙashin wannan shine a lokacin da wannan abu ya faru, wato bayan an aiko wannan riga ɗin, kusan Aliyu, Allah yarda da shi, ya yi ta aika saƙonni zuwa gurin Mu'awiya, Allah yarda da shi. Amma saboda rashin nitsuwa da Mu'awiya ya samu ganin wannan riga da ta ƙara fusata shi, bai samu dama ya ba wa Aliyu amsa ba. To wannan ya fusata Aliyu, wannan ya fusata Aliyu, rashin samun amsa da bai yi ba, da rashin samun amsa da ya yi daga gurin Mu'awiya, ya ji cewar lallai dole fa sai ya je ya samu Mu'awiya ya ladabtar da shi. Sababi na kusa da ƙarshe, lokacin da ɗan aiken Aliyu na ƙarshe ya je gurin Mu'awiya, Jarir bin Abdullahi al-Bajali, sahabi ne, ya musulunta kafin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwanaki. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya musulunta. Yake cewa ya musulunta kafin rasuwan Annabi da kwanaki 40. Sahabi ne maɗaukaki. To Aliyu ya aika shi gurin Mu'awiya, shine ɗan aiki na ƙarshe da Aliyu ya aika gurin Mu'awiya, Allah yarda da su gaba ɗaya. Da ya je ya dawo da amsa daga gurin Mu'awiya. Lokacin da ya shigo gurin Aliyu, Aliyu yake tambayan shi, yaya aikana da na maka? Yake cewa aini na taho daga gurin mutane waɗanda ba za su taɓa nutsuwa su yarda ba in ba ɗaukan fansa aka yi ba. Dukansu kowa na fatan kawai sai ya ga an ɗauki fansa na kashe Uthman da aka yi. Tabbas abun zai fusata zuciya, wannan keta haddi da aka yi na kashe wannan sahabi da aka yi. Ya ce na bar mutum wanda sun kai kimanin kusan 60,000 suna ta kuka a inda rigar Uthman take ɗauke da jininsa, kuma na baro Mu'awiya a kan mimbari, ransa ya ɓaci matuƙa lokacin da ya ga wannan riga, yana jawabai wa mutanen Sham. To wannan kusan shi ma malamai suna irga shi daga cikin sabubba da suka ƙara taimakawa wajen rashin samun fahimta. Sababi na ƙarshe da za mu ambata a wannan gaci, jita-jita da aka yi ta watsawa cikin mutanen Sham cewa Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ya yarda da kisan Uthman da aka yi. Abin da ya sa aka yi ta watsa wannan jita-jitan, sun riƙe dalilai ne guda huɗu. Dalili na farko, suka ce gashi Aliyu bayan ya zama shugaba bai ɗauki fansan jinin Uthman ba. Kenan wannan yake gwada ya yarda da kashe Uthman da aka yi a cewarsu. Tunda da bai yarda ba, ai zai ɗauki fansa. Wannan dalilinsu na farko da suka dogara da shi kenan, na cewa da suke Aliyu ya yarda da kisan Uthman da aka yi. Dalilinsu na biyu da suke kafa hujja da shi shine yaƙin Jamal da aka yi. Suka ce ai ba komai ya haifar da yaƙin Jamal ba sai Aliyu samun rashin fahimta tsakanin Aliyu da wanda suke neman ɗaukan fansa kan jinin Uthman. Suka ce da Aliyu bai yadda da kisan Uthman da aka yi ba, da ba zai shiga yaƙi da waɗanda suke neman a ɗau fansa wajen kisan Uthman da aka yi ba. Wannan dalilinsu na biyu kenan a cewarsu. Dalilinsu na uku shine Aliyu ya bar garin Madina ya zo ya zauna a Kufa, ya riƙi Kufa a matsayin headquartersa, alhali kuma waɗanda suka kashe Uthman mafi yawansu daga garin Kufa suke. Kaso mai tsoka, kusan garurukan da malamai suka ambata waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki 'Yan garurukan suka yi ruwa suka yi tsaki wajen kashe Uthman garuruka guda uku ne: Kufa, Basra da Misra. To amma kaso mafi girma, mafi rinjaye sun fito ne daga garin Kufa. Sai suke cewa su mutanen Sham, me yasa to waɗanda suka kashe Uthman ɗin ai mafi yawansu daga Kufa suke, me yasa Aliyu ya riƙi Kufa a matsayin headquarters? Sai suka ce wannan na gwada me kenan? Na gwada ya yarda da kashe Uthman da aka yi. Sannan dalilinsu na huɗu, wanda shine dalili na ƙarshe da suka riƙe, shine cewar cikin mayaƙan Aliyu akwai mutane masu yawa wanda sun yi tarayya wajen kashe Uthman. To waɗannan dalilai guda huɗu da suka riƙe yasa suka fito da hukunci cewar Aliyu ya yadda da kashe Uthman da aka yi. Amma wannan magana masu iliminsu ba su yi wannan magana ba, sahabbai ba su yi wannan magana ba. Sahabbai sun yarda cewa Aliyu bai yarda da kashe Uthman ba, sannan kuma bai goyi bayan haka ba, kuma baya son kashe Uthman da aka yi. Muawiya bai tafi da wannan fahimta na 'yan Sham ba, Amr ibn al-As bai tafi da wannan fahimta na 'yan Sham ba, da duk wanda suke tare da su da kuma masu ilimi wanda ma ba cikin sahabbai suke ba, cikin tabi'ai suke, ba su da wannan fahimtan. Yawanci wanda suka tafi da wannan fahimtan awam ne, jahilai ne na cikinsu wanda imani bai ratsa zuciyarsu ba, ba su gama fahimtan addini ba. Su ne suke wannan tuhuma wa Aliyu cewa da yaddansa aka kashe Uthman, Allah yarda da shi. Abubuwan da za su gwada mana cewa ba da yaddan Aliyu aka kashe Uthman ba suna da yawa, mun ambata wasu da dama a baya. Daga ciki akwai addu'an da Aliyun kansa ya yi ta yi lokacin da Ummul Mu'minin Aisha ta fito lokacin yaƙin Jamal, da ta ga mutane sun rincaɓe, sashe na sukan sashe, hankalin Ummul Mu'minin Aisha ya tashi, tana addu'a tana la'antan wanda suka kashe Uthman saboda su suka sabbaba. Aliyu shi ma yana addu'a yana la'antan wanda suka kashe Uthman saboda su suka sabbaba wannan yaƙi din. Da Aliyu ya yadda da kashe Uthman ba zai yi addu'a ba yana la'antar waɗanda suka kashe Uthman. Sannan kuma Aliyu yana da niyya, yana da nufi ne ya ɗau fansa. Abun ne kamar za a iya cewa ya fi ƙarfinsa. Ta yaya ya fi ƙarfin Aliyu? Ta yanda misali yanzu ba a san su wane ne bi a ayanihim ba, a ce wane da wane da wane su suka yi, ba a san su ba, duk da cewa an san waɗanda suka yi jagorancin kisa ɗin. To amma abun da ya hana Aliyu ya bibiyi waɗanda suka yi jagorancin kisan ya kama su ya ɗau fansa, saboda ƙabilunsu, ƙabilun waɗannan mutane ɗin za su iya mai da martani, hakan kuma sai kawo mafsada, ɓarna wanda ya fi girma akan wacce ake ciki. Sai a samu babban saɓani tsakanin musulmai gaba ɗaya, ai ta kashe kashe sheniya. To waɗannan dalilai da wasunsu, kamar yadda nan gaba za mu zo mu gani, suna daga cikin abubuwan da suka hana Aliyu ya ɗau fansa. Kusan za mu duba a gurguje manya-manyan dalilan da kafin mu shiga magana kan shi asalin yaƙin da yadda aka yi yaƙin da kuma natijar yaƙi ɗin da kuma mawƙifin ahalus sunna wal jama'a dangane da wannan yaƙi ɗin, akwai buƙata mu ga meye ya hana Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ɗaukan fansa. Wani dalili ne ya hana shi ya ɗauki fansan jinin Uthman? To dalili na farko da malamai na ahlus sunna suke ambatawa, Aliyu yana ga maslaha tana hukunta a jinkirta ɗaukan fansan bayan zuba. Yana da fahimtar a ɗau fansa na jinin Uthman, a bibi waɗanda suka kashe Uthman a kama su, su ma a kashe su, a yi ƙisasi. Aliyu yana da wannan fahimta ɗin. To inda aka samu bambancin fahimta tsakaninsa da mutanen Sham, su mutanen Sham suna so a yanzu ne za a yi kisasin, a yanzu ne za a ɗau fansa. Shi kuma Aliyu yana ga yanayi ba zai ba shi dama ya ɗau fansa a yanzu ba, dole sai abubuwa sun lafa, hankali ya kwanta, yanda kusan yanzu daular musulunci ta samu rarrabuwan kai, dole sai ya yi ƙoƙarin haɗa kawunan mutane, daga baya kuma ya bibi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗau fansa. Yana ga yanzu lokaci ba zai ba shi dama ba. In ya ce zai ɗau fansa a yanzu, ɓarnan da za ta ɓullo za ta fi ɓarnar da ta faru. Yasa yake ga abin da ya fi cancanta shine yanzu ya yi ƙoƙarin haɗa kan musulmai. Aminci da aka rasa, an rasa aminci cikin daular musulunci.
Saboda kashe khalifa da aka yi, kashe khalifa ba ƙaramin hatsari ne da shi ba. Shi yasa khuruji wa shugaba yana da hatsari matuƙa, yana cikin dalilai da ke kawo mai rarrabuwan kan al'umma. Tunda an rasa wanda zai tsaya a cikinsu ya ba da umarni a bi, ya hana a hannu, mai laifi ya hukunta shi, an rasa mai yin wannan, yanzu kowa zai abin da ya ga dama. Tunda an rasa hukunta mai laifi, an rasa mai ba da umarni, an rasa mai hani, to yanzu kowa zai abin da ga dama. Za a zauna kara zube, za a zauna kara zube. Mai ƙarfi sai ya zama shine alƙalin ƙauye, mai ƙarfi shi zai abin da ya ga dama, shi zai abin da yake so. Mara ƙarfi kuma sai Allah ya isa. Tunda yanzu babu jagora, ba hukuma wacce za ta kare amincin mutane, wacce za ta kare mutuncin mutane. To Aliyu sai fahimci cewa akwai hatsari mai girma a wannan lokaci ya ce zai bibi waɗanda suka kashe Uthman ya kashe su. Dole sai ya tabbatar da aminci cikin daular musulunci, sa'an nan kuma ya samar da haɗin kai tsakanin musulmai. Abu na uku da zai yi kuma shine bibi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗau fansa. Bayanai sun gabata irin wannan. Aliyu ya kafa hujja ne da irin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen jinkirta ɗaukan fansan jinin Uthman. Yana ga zai ɗau fansan jinin Uthman amma ba yanzu ba. Ya kafa hujja da aikin da Annabi shi ma ya faru daga gare shi sallallahu alaihi wasallam a hadithatul ifk. Hadithatul ifk, kamar yadda muka sani, Abdullahi bin Ubay bin Salul shine ta kai kawo wajen ƙazafi wa Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita. Tabbas ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, ya cutar da iyayenta, ya cutar da duk lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da musulmai. Shi wannan munafuki da ya yi ƙazafi wa Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita. To lokacin da gaskiya ta bayyana, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya yi hukuncin ƙazafi ma wasu cikin sahabbansa bai yi hukuncin ƙazafi wa Abdullahi bin Ubay bin Salul ba? Kaga Hamna bintu Jahash tana cikin waɗanda suka yi ta watsa wannan magana na ƙazafi wa Aisha. Annabi ya mata haddi na ƙazafi. Hassan bin Thabit yana cikin wanda suka yi ta watsa wannan maganan, Annabi ya masa haddi na ƙazafi. Mistah, yaron gidan Abubakar, yana cikin wanda suka yi ta watsa wannan maganganu, Annabi ya masa haddi na ƙazafi. Amma kuma wanda ya jagoranci wannan yaɗa ƙazafi wa Ummul Mu'minina Aisha, sai Annabi bai masa haddin ƙazafi ba, Abdullahi bin Ubay bin Salul. To malamai sun yi ƙoƙarin bayyana hikimar da ta hana Annabi ya yi hukuncin ƙazafi ma shi wannan munafuki ɗin, duk da cewa gashi yana tarayya da musulmai. Wasu suka ce a ai haddi yana tsarkake mumini ne, shi ba mumini ba ne, yasa ba a yanke masa haddi ba. Wasu kuma suka ce abin da za mu bayyana a nan, hikimar da ta sa Annabi bai yanke masa haddi ba, tashin hankali da ya ga ya kusa ya barke tsakanin sahabbansa akan shi wannan munafuki din Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wannan ya hana shi ya yanke masa haddi. Kusan yana da kyau mu ɗan kawo kissan ko da ko wani ɓangarenta wanda ke da alaƙa da maganan da muke yi, saboda abun ya fito fili sosai. La'alla lokaci ba zai ba mu dama ba saboda ƙurewansa wajen bijiro da ɗan wani sashe na wannan kissa na ifku ɗin don mu fitar da abin da muke so mu fitar, musamman ɓangaren abin da Aliyu ya dogara da shi wajen ganin cewa lokaci bai yi ba na yanke haddi ko kisasi ma waɗanda suka kashe Uthman. Ya dogara da aikin da Annabi ya yi dangane da Abdullahi bin Ubayy bin Salul. In mun zo a darasi na gaba za mu ga ta ina ne Aliyu ɗan Abi Talibin ya kafa hujja da aikin Annabi wajen ganin cewa jinkirta ɗaukan fansan waɗanda suka kashe Uthman zuwa gaba ya fi a kan yanzu. Insha Allahu mun zo darasi na gaba za mu ga wannan ɓangare da Aliyu ya kafa hujja da shi. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.